Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Maganan General Tchiani da aka ɗauka aka jujjuya ta dan yayi maganan dala 20 da 'yan Nijar ya kamata da a ce sun biya, sannan kuma da manya-manyan kayan yaƙi wanda duka ɗan Afirka babu wanda bai mamakin yadda Ibrahim Traore ya kawo kayan yaƙin nan. To ku zo mu haɗa maganan General Tchiani da kayan yaƙin nan na Burkina Faso don mu gane wani abu. Kafin mu yi maganan kayan yaƙin Burkina Faso da dala 20 kin Baba Tchiani, yana da kyau mu jinjina ma masu yi don ƙasa, masu kama ma ƙasa. Kamar yadda kuke gani wannan bidiyon daga Agadez ne, da kamfanin da ake kira SOS wanda suka gina ƙaramar likita, ga ta nan infirmerie, ƙaramar likita, suka sa mata kayanta duka. Daga kamfanin SOS ne suka yi wannan abun da kansu, kuma suka sa ta a hannun Garde Nationale namu na Niger, wanda yanzu gashi na wannan infirmerie za ta ma mutane hidima da kusan wurin da suke da Garde Nationale. Wannan misali ne kamfanin SOS da masu jagoranta na son ƙasa, na kishin ƙasa, na cewa in kai ma kana samu a cikin ƙasarka kana yin kasuwanci, to ka kamanta ka kama dan a gyara ƙasanka, ba sai ka jira wai hukuma ta yi komai ba. Jinjina ta kirki muke yi ma kamfanin SOS da jagororinta. Allah ya ƙara yi ma arzikinsu albarka, kuma Allah ya sa sauran masu hannu da shuni a cikin Nijar su koya su ma, don tabbaci ne gyaran ƙasa da bunƙasa ƙasa da yin wasu likitoci ko makarantu ko hanyoyi a cikin ƙasa ba wai aikin hukuma ba ne kaɗai. In Allah ya baka hali, kana iya yi a anguwanku ko a karkaranku ko a ƙauyenku ko a garinku. Sai mu yi maganan kayan yaƙin da muka gani jiya, abun mamaki wanda Burkina Faso ta hiddo su. Sannan kuma mu koma baya kawai satin da ta wuce, wai a ziyaran Baba Tchiani a Tillaberi da ya yi maganan Fonds de Solidarité, sai yake tunatar da mutane cewa ai da mutane a Niger kowanne zai iya ba da dala 20, kuɗin da zan mu samu suna da yawa kuma zan mu bunƙasa arziki. Mutane daman 'yan mugun manufa kullum sai su hito daga an yi magana su juya ta, wannan abu ne da sun saba. Amma abu yanzu cikin hankali. Wa'annan kayan da kuke gani na Burkina Faso kayan yaƙi ne, ga sunan kowa yana alfahari. Kuma mu yanzu in muna magana 'yan Niger, zan mu ce da mu ma a ƙasar mu mun gani wannan abu. Babu yau a cikin Niger banda maƙiyin dai ƙasa, babu wanda ba zai yi fatan ba ya ga wa'annan kayan da Ibrahim Traore ya kawo a Burkina Faso, mu ma mu gansu a Niger. To yan uwa, wannan kayan da kuke gani Ibrahim Traore yana kawo a ƙasan shi, kaya ne yake saya daga kuɗin da mutane suke badawa, kamar su ma irin Fonds de Solidarité nasu na Burkina Faso. Wannan daga bakin Ibrahim Traore da kanshi. Sati da ya huce ko kwana 10 da ya huce, in kuna tune, ya yi interview da aka tattaro mishi 'yan jarida suka yi awa 1.5 suna tambaya yana ba da amsa. A cikin wannan abun kama wa'innan kayan su zo. A cikin wannan abun ya yi magana ya ce cikin kuɗin da 'yan Burkina suke badawa da shi ne suke sayan kayan yaƙi, da shi ne suke yin kamfanonuka. A hau wannan interview kin ya ce nan ba da jimawa ba akwai wasu kayan yaƙi da za su zo, kuma ba wai kuɗi ba ne daga wani wuri, kuɗi ne kawai daga Fonds de Solidarité na Burkina Faso. Kaɗan ne mutane suke zubawa ko kuma da yawa ne suke zubawa, abun nan da yana amfani. Yanzu Burkina Faso ake maganan a wata 3 kawai, daga 30 ga watan Juin zuwa 30 ga watan September, sun so su haɗa miliyar na sefa 150, shine abin da hukuma ta so ta tattara a cikin wannan wata uku. Abun alfaharin to a nan kuma da goyon bayan da 'yan Burkina suke ma program kin hukumar su a cikin wannan wata uku, daga Juin kawai, daga 30 ga watan Juin kawai, watan 6 zuwa September, wata 3 kawai, sun haɗa miliyar na sefa, ba miliyon ba, miliyar na sefa 142. Kenan kawai miliyar 8 ce ba su cika ba. Wani abu ne suna ta alfaharin shi, kenan sun cimma kusan kashi 93 na abun da suke so. To gashi nan kayan kuma da suka zo, ga sunan suna alfahari da cewa su ne suka sayi abin su ba tare da bashi ba. Idan mun koma Niger, idan an ce wai a ba da dala 20 ko kuma idan an ce masu hannu da shuni su zuba kuɗi a Fonds de Solidarité, sai mutane su riƙa ce mana ina uranium kin Niger, ina petrol kin Niger, ina zinariyar Niger. Kun san da cewa muna cikin matsaloli. Uranium kin mu yanzu shekara 2 ko kilo 1 na uranium Niger ba ta saida ba. Wannan kenan abu ma zancen shi. Petrol, in an yi magana kuɗin petrol, kuna tuna da cewa wata 10 Niger ta yi da cikin embargo, kuma an rihe mana kuɗin mu a cikin bankunan BCEAO. To ba ku san ya ne aka yi ba aka tafi da wata 10 nan ake biyan albashi, ake tafiya da ƙasa, ƙasa ba ta faɗi ba economy kama. Yaya ne Ake ci gaba da bunƙasa arziki. Ya ne program kin da kuka gani ana yi sosai na Grand Irrigation? Ya ne kuka gani bakin ƙoƙari sayan kayan yaƙi da ake kawa da a ba sojawa? Kan mu manta kuma da cewa 'yan siyasan PNDS Tarayya sun bar Nijar da bashi fiye da miliyar 500 ko 5,000 wanda suka bar mu bashi. Ba ku ji dai an ce ai Banque Mondiale ya hema Nijar wannan bashin wanda Muhammad Isu da Bazoum ya ci ko? Kenan wannan bashin har yanzu yana kan Nijar. Ƙoƙarin da su Prime Minister kuma shine minister na kuɗi da suke yi don su tafi da ƙasa, yana da kyau mu 'yan Nijar mu kama musu da ɗan abun da zan mu iya mu zuba a Fonds de Solidarité da a gina ƙasa don mu ci gaba, don gobe mu ma mu waye gari mu gani Nijar kin mu ta yi commande kin kayayyakin yaƙi ko kayayyakin noma ko kayayyakin karatu ko kayayyakin likita, kuma mu hito mu yi alfahari mu ce wannan ba da bashi ba ne, daga kuɗin aljihunmu ne mu 'yan ƙasa muka saya. Kuma muke kiran transparence ga hukuma, tunda Burkina Faso abun da ya ƙara ƙarfin gwiwa 'yan ƙasa ga hukumarsu shine transparence. Hukuma in ta ce za ta yi, tabbaci ne tana yi. Fonds de Solidarité su ma in sun ce a zuba kuɗi, tabbaci 'yan ƙasa suna ganin me suke yi daga lokaci zuwa lokaci, kuma suna hitawa su bayyana me aka yi da kuɗi. To wannan juzu'in shine muke kiran hukuma tamu ta Niger da Fonds de Solidarité tamu ta Niger a yi transparence cikin tafiya, kuɗi su riƙa yi ma ƙasa aiki, dan in ɗan ƙasa sun gani shine jinjina. Da ƙarin kuma cewa su ma ma'aikatan mu gani suna ba da wani abu, duk da cewa akwai, amma mu gani sosai na cewa su da kansu ma'aikatan su ma suna zuba wani abu a Fonds de Solidarité mai kyau, dan ya zamanto jagora shine yake ba da example. Fata ne da alfahari ne kuma da kowa zai ji daɗin ya ce ya ga abin da Burkina Faso take a ƙasanta. Amma akwai abin da ya kamata mu gane, shine cewa hukuma tana da transparence ga ƙasa, sannan kuma su 'yan ƙasan sun goya ma hukuma baya, kenan shine ake haɗa hannu a yi tafiya. Da fatan zan mu gane wannan abun, da fatan mu ma Niger zan mu sa hannunmu cikin hannu, kuma duk mai iya zuba wani abu a Fonds de Solidarité, 'yan uwa, kar ku yi shakku, ga namban su nan da za ku iya musu transfer na kuɗi, kowa ya zuba gwargwadon abun da zai iya don mu gina ƙasar mu tare. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.